Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyo a bidiyoyinmu da muke gabatarwa na irin sabon technology da suke zuwa a zamani, ba don ko ba sai don mu sanar da yan uwanmu abubuwan da yake fiye da zamani kuma kar a basu a baya. Da haka ba ta da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon. Idan yanzu ne farkon ziyartar ka channel ɗinmu, muna roƙonka da kai ƙasa ka danna wannan kalmar mai alamar ja, wato subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin muna ɗora sabon bidiyo a sanar da kai. Ok, kafin mu fara bidiyon mu, ina so in tallata muku sabuwar channel ɗinmu da muka buɗe, wato Muhab Game. Za mu ajiye muku link ɗinta a comment na farko, don haka sai ku shiga ku duba ta, na tabbata za ta burge ku. A yau insha Allah bidiyoyin mu za su muku bayani ne akan wasu technology na zamani da suka zo, watakila wasu a cikin ku sun san su, wasu kuma ba san su ba. Abin da ya sa muka zaɓe su za mu kawo su a rayuwar mu ta yau da kullun, za mu iya haɗuwa da su a shaguna ko a gidaje ko a banɗakai ko ana makamancin haka idan muna zuwa garuruwa. Wani zaka ga Allah ya sa ya tafi aikin hajji ko wani abu makamancin haka, ko da a gidanka babu, zaka iya tafiya babban gari zaka riske su. Watakila riskarka da su idan baka san da zaman su ba, ko su baka tsoro ko kuma ka yi abun kunya da ƙarshe ka ji ba daɗi. Da haka shi yasa muka yi ƙoƙarin mu kawo su, kuma idan wannan bidiyoyin sun burge kuma na ƙoƙarin ku danna mana like saboda mu ci gaba da kawo muku wasu irin su. Don haka ba ta da ɓata lokaci ba, mu je mu fara ganin abubuwan da muka zo da su. Technology na farko da muka kawo muku a bidiyon mu na yau shine irin warwaran hannu da gayu suke sawa. Da yawa daga cikin mu zamu ga irin kala-kalan warwaro da gayu suke sawa. Wasu za su yi tunanin kamar irin gayu ne ko kuma wasu wanda suka ci gaba a wayewa suke amfani da shi. To amma yanzu zamani ya zo an kawo wani dan warware mai kamar agogo ƙarami, wanda kai tsaye kuna ganin sa kamar yadda kuke gani gashi nan. Wannan warwaran yanzu idan ka sa shi a hannunka kamar haka yadda kuke ganin sa gashi nan, idan ka sa shi a hannunka, abin da wannan warwaran zai yi zai maka abin da wayarka take. Ma'ana yanzu wannan abin da kuke gani a gaban ku, bari mu dan buɗe shi mu gani, za ku ga ya koma tamkar wata waya. Kamar yadda kuke gani yana juya hannunsa, ga wayar sanan ta bayyana a hannunsa. Yanzu an zo zamanin da kawai mutum warwaro zai sa a hannunsa, ba buƙatar ya ɗau wayarsa a hannu. Wayannan da kuke gani kamar ƙwayaye ne da suke ba wannan glass ɗin damar ya haska ma wayarka a hannunka. Kamar yadda kuke gani, idan wannan shine yadda yake haska hannun mutum, kawai yanzu zaka iya ganin mutum da warwaro a hannunsa, baka ankare ba, kawai yana juya shi kaga waya ta bayyana. To ya kamata a ce mun san da zama wannan technology, ko da kada mutum idan yayi wannan irin abin da zaka yi ya zama kaya abun kunya ko wani abu makamancin haka. Ya kamata a ce mutane sun san da zaman sa. Kamar yadda kuke gani, wannan technology ne wanda kwanan nan ya daɗe an kawo shi, don haka ci gaba ne. Zaka iya ganin sa a gun abokinka ko duk wani wajen ma wani mutum da yake amfani da wayoyi. Don haka idan Allah ya sa baka haɗu da shi ba kafin mu yi wannan bidiyon, yanzu in ka haɗu da shi ka san da zaman sa, don haka zaka kiyaye yadda zaka kare mutuncinka. Don haka bari ɗan barku da bidiyon sai mu ɗora. Ok, technology na biyu da za mu yi bayani shine abin da zai ba wa kowa mamaki. Za mu yi bayani akan wata jaka. Wannan jaka ba kamar jaka ce da muka saba sani ba, kasantuwar yanzu zamani ne na tafiye-tafiye a jirgi ko a mota ko a waye. Don haka kamfanonuwan technology suka yi ƙoƙari don su burge matafiya, musamman wanda suke tafiya a jirgi, saboda airport mutum zai je zauna jiran awa 3, awa 4. Don haka suka yi amfani da wannan damar suka yi wata jaka wadda ba za ta gajiyar da mutum ba, wanda hakan ba zai sa ya gajiya tafiyar ba. Abin da nake nufi, wannan jakar da kuke gani yanzu idan kana tafiya ba buƙatar ka riƙe ta, jaka ce da kawai kana tafiya tana binka. Ana amfani da ita kamar yadda kuka gani, ana jona mata application ɗin waya, wayar ka za kana control ɗin jakar, tana da tsaro sosai. Ko da ka tafi ka manta jakar, kamar yadda kuke gani wannan yana tafiya, ko da ka manta ta kai tsaye jakar kana nisa ko wani yana ƙoƙarin ɗauke ta, za ta sanar da kai ta wayar ka, za ta yi ƙara kamar an sa irin abin nan na sojoji ko 'yan kwana-kwana wanda za ku tabbatar cewa akwai abu mai haɗari. Da haka kai tsaye kamar yadda kuke gani ta yadda aka haɗa wannan jakar, za ta baka damar ba wanda ya isa ya sace ta, kuma tana da tsaro matuƙa wanda ba wanda ya isa ya buɗe ta, saboda tana amfani ne da thumbprint. Ko da mutum ya sace ta, dole sai irin abun hannunka ne zai buɗe ta, kuma an yi ta ne da irin abu mai ƙarfi wanda irin duka ko fasawa a hankali ba zai yiwu a fasa ta ba, saboda babu ta yadda za a yi abu mai wannan tsadar kuma ya kasance an yi shi da arha. Kamar yadda kuke gani gashi nan mai ita yana tafiya. Akwai nau'i nau'i, akwai wacce ma har mutum zaka ga ya hau irin yana tafiya irin kamar a airport, irin an baka irin jiran Jirgi, misali kana da transit na awa 6 ko awa 4, kuma ka ɗan gaji, irin zaka je can ka siyo abu, ka je can, maimakon ka yawo a airport ɗin a kafa, kai tsaye zaka iya amfani da jakarka kamar yadda muke gani. Da haka bari mu ɗan barku da bidiyon jakar, sannan mu ɗora. Abu na gaba da za mu yi bayani a kansa shine wannan abin da kuke gani na banɗaki. Wani abin da kuke gani na banɗaki abu ne da aka yi shi don ci gaban zamani. Kamar yadda kuke ganin sa, za ku gan shi da madanne kamar cikin mota. Wannan kai tsaye, kamar yadda kuke ganin sa, an samar basira ta yadda mutum yana shigowa banɗakin yana ganin mutum zai buɗe da kansa. Sannan mutum bayan ya gama biyan buƙatarsa zai iya man tsarki kamar yadda kuke gani. Hatta irin mutum zai iya zaɓar ruwan zafi, ruwan sanyi, kamar yadda kuke ganin sa. Duk wasu buƙatu da mutum yake yi da hannunsa, wannan zai iya mar da kansa. Kamar yadda kuke gani, za ku gan shi kamar madannan motoci, abu mai kyau. Kuma sannan diyan da kake so, irin misali in lokacin sanyi ne, zaka iya bashi damar ya zama da ɗumi yanda sanyi ba zai takura ma ba. In lokacin zafi ne, zaka iya sa ya sanyi. Duk abin da kake buƙata na ruwa na waye, babu abin da ba zai ma ba. Don haka barin dan barku da bidiyon sa, sannan mu ɗora na gaba. Sai kusan abu na ƙarshe da za mu yi bayani shine glass. Kamar da ku sani, yanzu zamani ne da mata da maza kowanne yana sa glass. Amma sirrin da bamu sani ba, tun kusan shekara 5 ko 6 da suka wuce an fara yo gilasai da suke amfani da kyamara. Da haka muka ce ya kamata a ce mun sanar da yan uwa saboda haɗura. Kamar da kuke gani, wannan glass ɗin da yake gaban mu glass ne wanda yana ɗauke da kyamara. Idan mutum ya sa shi, akwai kala kala. Wannan kamar yadda kuke gani tun na farko ne, don haka kyamararsa ta bayyana. Akwai wanda yanzu an yo su na zamani, irin kamfanin Apple, kamfanin Samsung sun yo su, wanda idan ka sa ma mutum ba zai san da kyamara a ciki ba. Da haka mutane sukan shiga irin guraren da aka hana ɗaukar hoto ko wani abu makamancin haka, ko kuma irin misali kamar yadda kuke gani, bari mu yi play ɗin wannan. Kamar yadda kuke gani, ku ɗan ga bidiyon sa. Duk wannan bidiyoyin da za ku gani yanzu a gaba, yanzu wannan haka da kuke gani, wannan bidiyon da kuke gani a gaban ku, glass ɗin ne yake ɗaukar sa. Kuma wannan glass ɗin tsohon ne, tun wajen shekarar 2014 aka yi shi. To ina ga sabon glass da suka zo na zamani da manyan kyamarori da waye, za ku ga cewa ɗaukar hoton da ake musu ya sha bamban da irin wannan. To kamar yadda kuke gani, wannan glass ɗin da haka yanzu irin mutum in dai mace irin misali tana tsoron kar a ga hotonta ko ba ta tsoron ta ba wani hotonta, abin da ya fi mata sauƙi kawai in dai za ta fita, ko namiji ne, sai dai ta sa niqab. Saboda in dai ba niqab ba, mutum misali kana tunanin ai daga na ga wani ya daga waya zan hana shi. A yanzu ba sai da waya ba, an zo zamanin da mutum da glass zai ɗauki bidiyon ka, ya ɗauki hoton ka. Da haka duk abin da kake kana tunanin cewa wani bai sani ba, ko mutum yana so ya ɗau hujja a kanka, to cikin sauƙi mutane za su iya amfani da wannan glass ɗin su ɗauki duk abin da suke so. Don haka wannan glass ɗin bari mu bar ku da shi. Duka duka kamar yadda kuke gani, wayannan su ne kaɗan daga cikin technology da muka kawo muku. Muna fatan su burge ku. Idan sun burge ku, muna roƙon ku yi mana like a wannan bidiyon don mu gane cewa sun burge ku, sannan mu saki kashi na biyu. Don haka muna jiran ra'ayinku.